Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China akan wani gagarumin abu da ƙasar China take shirin yi wa ƙasar Nijar. Wannan saƙo saƙo ne mai mahimmanci zuwa ga dakarun sojojin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar gaba ɗaya akan wannan babban al'amari. Wanda a yanzu haka, mai sauraro, idan ya kasance kai ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ne, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, ko ya kasance kai ba ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ba ne ba, to kai ma yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni domin ka ji abin da yake faruwa a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar akan abin da yake faruwa a halin yanzu tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da kuma ƙasar China. Wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, wannan rahoto rahoto ne mai muhimmanci wanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe. Kamar yadda ka sani, mai sauraro, a halin yanzu mutane da yawa suna ta maganganu akan alaƙar tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar China, wanda wasu da yawa suna bayyana cewa alaƙa ce mai kyau, wanda idan har aka ci gaba da wannan alaƙa, to tabbas za a haifar da ɗa mai ido tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar China. Domin a yanzu haka wasu abubuwa da ƙasar China take wa ƙasar Jamhuriyar Nijar, wasu da yawa daga cikin 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin ma ba su san da shi ba. Kamar yadda aka sani, mai sauraro, a yanzu haka shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa domin ya ga cewa ya haɗa alaƙa da ƙasar da take son ci gaban ƙasar Nijar, domin duk wata ƙasa wacce ba ta son ci gaban ƙasar Nijar, to tabbas shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ba zai ƙulla alaƙa da wannan ƙasa ba. Hakan ne ya sa mutane da yawa a yanzu haka suke fitowa su bayyana cewa ya kamata a ce a kulla kyakkyawar alaƙa tsakanin Nijar ɗin da kuma ƙasar China, sakamakon yadda suka ga cewa ƙasar China tana so ta kawo wasu al'amura masu muhimmanci cikin ƙasar Nijar ɗin. A yanzu haka, mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga waɗannan cikakkun labarai. Ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga cikakkun labaran, ka saurara.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nijeriya maza da mata, ina muku gaisuwa da fata alheri. Ni ne naku Zubairu Isa kamar yadda kuka sani. Eh, na yi karo da wata takarda, sai mu ce alhamdulillahi rabbil alamin. Allah Ubangiji kuma ya tabbatar da haka. Wannan takardar idan ta tabbata haka, to alhamdulillah, za mu san cewa maƙiyan Nijar saura za su mutu, saura kuma yana surin Nijar sun yi bayi bayi. Tunda mun gani wannan takardar abin da ta kan kamar nuna cewa Shinuwa sun fara aikin uranium na Nijar. Suka yi lissafin kamar abin da za su samu ƙasar Nijar a shekara 5 500 milliards, 5 500 milliards, kamar za su samu Nijar miliyar 1,500 a shekara. Alhali da farko ina tsammanin kamar miliyar 82 ne ake samu Nijar ko da uku a farko. Can shekarun suka wuce abin da Faransa ta samu na. Kuma idan Faransa ta samu na wa'annan kuɗin kuma ba mu take ga hannunmu ba. Arna muna na aka yi kan mu kashe. Arna muna na aka yi kan mu yasuwa. Ana ajiye muna nasu can, sai in mun buƙaci za mu sayan wani abu sai a ɗebo a bamu, saboda mu ba mu iya riƙon kuɗi ba, kawai mu kashe. Amma kuma ana a tsammanin wa'annan kuɗin yanzu idan Nijar tana buƙata, duk waɗanda adadin shigo Nijar a wani lokacin za a ba Nijeriya ga hannunsu ne su san kuɗin su ne su a kashe. To shin jama'a, sai mu ce alhamdulillah.
Eh, lalle ana faɗin kudeta ba ta da kyau, amma wanda a ɗan Nijar kuma wanda ya san abin da yake faɗi ya san cewa wannan kudeta sai a ce alhamdulillah, kudeta ce mai kyau. Kudeta ce wadda mu muka ta zan tafi muka tare ta mun ɗauke ta abin fierté quoi. Fierté ɗin mu ce wannan kudeta. Parce que mu ba ruwanmu da wani, ba ruwanmu da shi muna tare da wani na a'a, mu wanda duk ya zo muna yi mai biyayya, kowane shugaba ne. Bancin biyayya kuma wanda ya nuna ci gaba ga Nijar na muke so. Kowane ne ya zo idan ya nuna Nijar yake so, to mu mun iya tare shi, kowane ne. Dan mu Nijar kin ce gaba gare mu, ba wai abin da zaka ba mu ba. Allah shi ɗaya ya ba mutum wani abu. Allah shi ɗaya, duk mu ga Allah muke nema. Amma na sani duk in na tara duke ga duniya ka amshe ta, ba ka amshe min nationality ta Nigeria. Da haka mu Nijar mun sama gaba, Nijar muke buƙata. Jama'a, ku saurara da kyau ku ji. Miliyar 1000 da miliyar 500 abin da za su shigo Nijar shekara. Allah shi mutane albarka. Ubangijin Allah shi ma CNSP albarka. Yanzu kurta ga da aka yi, duk ƙasar duniyar ga babu inda ba san Nijar ba. Kuma duk ƙasar duniya ga ta yarda da cewa lalle Nijar ba dernier ta dernier de la planète ba. Uranium ma da aka cewa Nijar septième ta ga ƙasashe ga duniya duka muna an na bakwai, ni ban yarda ba. Ni ban yarda ba. A kuda ta Nijar, yadda kuda ta tadda ma turawa hankali, ko hodar da aka yi ta Ukraine da Rasha ba ta tada ma duniya hankali kawai da kuda ta Nijar ta tada ma turawa hankali ba. Uranium kinmu na aka sai da Europe, shine Faransa ga buga gaba da shi wanda ta sarmi Europe da shi. Yau ya komo ya zan namu wanda mu ga dama za mu sayar ma. Akwai abin da ya wuce wannan? Duk ɗan Nijar wanda ɗan Nijar wannan abin ya ishe ka. A ce da abunka amma bauta kake, wannan ɗan ya ishe ba bakin wannan. Mu abin da duk ya ƙara jayo hankalinmu muka so sojoji wannan shine da suka ce masu hararen kunne su ja su yi kuta kata. Bambara suka ce ikuta kata, sun ce su ja bayan su wuce su tai ƙasar su, su bar mu na ƙasar mu. Bakin shi dai ya ishe mu wallahi. Duk wanda a ɗan Nijar wannan yana ya ishe ka, ya ishe ka bugun gaba an take Nijeriya. Da haka duk abin da za mu yi musa Nijar gaba jama'a. Duk abin da za ka yi idan ba ƙasar ka gaba gare ka kawo banza da yi. Ko shekaran mun gamu da wani bidiyon wani bawan Allah yana faɗin wai abin da su cadi sun kai da abin da Madaki ya yi wai duka kala ɗaya ne. Jama'a, saboda Allah, ɗan Nijar wanda ya san Nijar ta sha sai kuma yana nan yana karatu da sunan Nijar, yana tsammanin gobe ko mu ya riƙi wannan wurin. Shin shi idan gobe ya zo aka ce mai ya samu wannan matsayin na matsayin riƙon ƙasa, aka ce ana mai tawaye, eske mene shi zai ji daɗi ko mi? Ƙyale tawaye zai yi tunda halacce ko faɗa zai yi da su? Yana nihin kurta haramammen gwamnati ce, ita kuma tawaye haramtatta ta. To yanzu waɗannan abun, shin ko maƙiyanka an kasa shugabanci gidanku ya ɗauko ya biɗo muku waɗannan kuɗin ya kawo a gidanku, wallahi billahi sai in dai maso in dai gidan kake so, ba wai kan kake so ba, kar ka so sai ka hito ka gaida shi, ka yi mai godiya, Allah shi mai albarka wanda ya kawo maka ƙasar wannan abun. Yanzu kana ne cikin waɗannan kuɗin akwai yadda za a yi a kashe su cikin garin ku, babu wani wanda sa an kashe su. Da haka jama'a, duk abin da za ka yi ka sa ƙasa gaban ka. Kada ka nuna intérêt kanka kawai, ko kuma kai yalla wani ma'aihi naka ko kuma wani ƙanan ma'aihi naka yana da wani matsayi cikin wannan gwamnati ta rushe. Allah na nuhu ya rubuto da wannan. Ka nuna in akwai ma'aihinka cikin ko ƙanan ma'aihinka wanda a cikin wannan gwamnati ta rushe, wani naka kuma yana iya samu kuma a halin haka, ko kuma tashin ta baka sayar da ta tashi ba yadda kai ma ka samu shiga. Da haka mutum duk abin da za ka yi idan ba ƙasa ta a gaban ka ba, kawo banza da yi. Wallahi duk abin da za ka yi ka sa ƙasa gaban ka. To muna nema ga Nigeria yau, na san akwai waɗanda an maƙiya Nigeria yalla ba mu sani ba, shin in sun ji wannan abin guba za su sha su mutu ko kaka su ba mu sani ba. Yau ina son muna sauraron bidiyon mai dalili wanda zai yi bisa ga wannan. In ta tabbata shi menene mai dalili zai faɗa ma Nigeria yau. Da haka 'yan Nijar, idanunku su buɗe, ku waye, ku san abin da ake ciki. Wallahi billahi kowa ya san abin da yake ciki, wanda a kwana ya halka. Wallahi ba wai demokarasi ba ce a iko, a'a, soja shi ya iko. Duk wani abin da kaka jan an buga gaba da shi duniya, wata ƙungiya, duk wani abin da kaka jan an buga gaba da shi duniya, ana sojoji suna kawo shi. Kuma duk wani wanda ka ji yayi wani mazantaka a cikin soja ko kuma ya nema ƙasa ta inci, soja ne. Duk wani wanda ka ji ƙasa Afirka ko duniya in ce ba gaba ɗaya, Faransa wanda
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, Na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika, mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, ina so ka fito ka bayyana ra'ayinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu, wanda mutane da yawa su ma suna bayyana ra'ayinsu a matsayinsu na 'yan ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wannan abubuwa da ƙasar ta China take shirin yi a ƙasar Nijar, wanda babu shakka mutane da yawa suna alfahari da wannan ƙasa ta China daga cikin ƙasar Nijar ɗin. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa tabbas abubuwan da China za ta kawo a kan ƙasar Nijar ba abubuwan alkhairi ba ne ba, abubuwa ne waɗanda za a yi da na sanin ƙulla alaƙa. Wasu kuma da yawa suna ganin cewa ya kamata a ce a tsaya a natsu domin ganin cewa an ƙulla alaƙa tsakanin ƙasar Nijar da China. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu shugaban ƙasa, shugaban ceton ƙasa, Birgeniya Janar Abdurrahman Tchiani ya raba kansa da wasu ƙasashe da dama ba don komai ba illa ganin yadda ba sa son ci gaban ƙasar Nijar. Domin duk wanda ya fuskanci cewa baya son ci gaban ƙasar Nijar, to tabbas kowace ƙasa ce yana ƙoƙari ya ga cewa ya yanke alaƙa da ita. Hakan ne yasa a yanzu haka ƙasar Nijar ba da kowace ƙasa suke alaƙa ba. Face za ka ga cewa da wasu 'yan tsira-tsiran ƙasashe suke alaƙa waɗanda suke son ci gaban ƙasar Nijar ɗin. Domin fatan shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani shi ne a koda yaushe ya ga cewa an gina ƙasar Nijar ɗin kuma an samu ci gaba wanda mutane da yawa za su yi alfahari da shi a koda yaushe. Kuma kai ma mai sauraro, a halin yanzu na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Nijar za ka fito ka tofa albarkacin bakinka a kan yadda ka saurari waɗannan labarai, domin mutane da yawa suna fitowa su bayyana ra'ayinsu a kan irin yadda suke gani ya kamata a ce a ƙara samun nutsuwa tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar China da kuma wasu ƙasashe da dama, wanda a yanzu haka muna fatan Allah ya shige mana gaba gaba ɗayanmu, ya fito mana da ayyuka waɗanda za su ceci ƙasarmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu da yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.